Gaba dai ɗan Ado.
Iya Manata.
Manata.
Manata Manana.
Manana.
Aluta emergency.
Emergency.
Emergency rigadu.
Rigadu.
Rigadu bum bum.
Bum bum.
Aluta Bahubali.
Bahubali.
Bahubali Katappa.
Katappa.
Katappa Girgilahe.
Girgilahe.
Girgilahe Zandagi.
Zandagi.
Zandagi Namaste.
Namaste.
Namaste Kyahuwa.
Kyahuwa.
Kyahuwa Kwaila.
Kwaila.
Aluta leader.
Leader.
Aluta leader.
Leader.
Aluta Sardauna.
Sardauna.
Aluta Sifikan gobe.
Sifikan gobe.
Emancipated Bosa to our speaker.
Bosa, bosa, bosa.
Throw away.
Way.
Throw away.
Way.
Greatest Nigerian student.
Great.
Greatest Kanawan Dabo.
Kanawan Dabo.
Greatest Tudun Wada student.
Tudun Wada student.
Greatest Kaka.
Kaka.
Ifrumo Waga.
Waga.
Domin tabul yakata.
Yakata.
I want to say.
Say.
I want to yakata.
Yakata.
Aluta, aluta.
Aluta.
Aluta agency.
Agency.
Agency emergency.
Emergency.
Emergency rigadu.
Rigadu.
Rigadu dum dum.
Dum dum.
Rigadu dum dum.
Dum dum.
Dum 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 dum.
Dum dum dum.
Three wonderful bosa to our capacitated leader.
Bosa, bosa, bosa.
Da Hausa.
Sannu, sannu, sannu.
Da Fulatanci.
Jabawa, jabawa, jabawa.
Da Larabci.
Shukuran, shukuran, shukuran.
Da yaren mata.
Kai.
APC.
Ku ce maja.
Away! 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 APC! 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 APC!
Ina gwanin wani.
Mai hidima ɗan Ado.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na Ina Gwanin Wani, shirin da yake kawo muku muhimman ayyukan raya ƙasa da shugaban kwamitin man fetur na Majalisar Wakilai na Tarayyar Ƙasa, wato Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, yake gudanarwa, musamman ma a yankunan ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada. Kafin mu nisa, muna yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salliman tasliman kasira. Yanzu kuma ni ne Muhammad Awwal Ali Sufi Utayi ke gabatar da wannan shiri na Ina Gwanin Wani. Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Ina Gwanin Wani. A cikin wannan shirin, idan Allah ya so ya yarda, za ku ji ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa na yankin ƙaramar hukumar Tudun Wada suka kawo ziyarar ban girma tare da bayyana kansu ga Right Honorable Alhassan Ado Doguwa OON, dattijan ƙasa, a matsayinsa na shugaba kuma dattijan ƙasa kuma ɗan majalisa zaɓaɓɓe da yake wakiltar yankin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa a Majalisar Wakilai ta Tarayyar ƙasar nan. Akwai kuma jawabai da bayanai na al'amuran da suka shafi siyasa a cikin wannan shirin na Ina Gwanin Wani. Masu sauraro, kar da ya ku manta cewar Right Honorable Alhassan Ado Doguwa OON, dattijan ƙasa, shine zababben wakilin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa kuma shugaban kwamitin man fetur na Majalisar Wakilai na Tarayyar ƙasar nan. Kamar yadda ya saba, kuma al'umma suka yadda, suka amince, suka shaida da irin ayyukansa da yake gudanarwa. Domin kuwa ɗalibai ne 'yan asalin ƙaramar hukumar Tudun Wada, 'yan ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa, suka zo suka kawo ziyarar ban girma tare da bayyana masa cewar Allah fa maɗaukakin sarki ya ba su nasara a zaɓen da aka fafata tsakaninsu da sauran ɗalibai. Sun zama shugabanni, sun yi nasara. Kuma saboda sanin mahimmancinsa da kuma irin tallafin da yake bawa ilimi a yankin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, yasa suka zo suka kawo wannan ziyara. Kamar yadda al'ummar wannan yanki suka shaida cewar Right Honorable Alhassan Ado Doguwa OON, dattijan ƙasa, babu wata mazaɓa da take yankin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa da bai kai mata tallafin ilimi ba. Ya samar da ajujuwa, ya samar da kujerun zama, ya samar da yanayi na koyo da koyarwa. Right Honorable Alhassan Ado Doguwan OON bai tsaya ganin ba. Tasu kansu malaman sai da aka sanya su akan wani tsari da aka horar da su, musamman ma na kimiyya da fasaha. Bayan an horar da su kuma aka ba su kayayyakin koyo da koyarwa na zamani akan al'amuran kimiyya da fasaha domin su yi kafaɗa da kafaɗa da sauran dukkanin 'yan uwansu malamai da ke koyarwa a faɗin ƙasar nan tamu Najeriya, ciki har da birnin tarayya Abuja. Wannan ta sa Right Honorable Alhassan Ado Doguwan, Sardaunan Rano OON, dattijan ƙasa, ya dinga samun lambobin yabo kala-kala akan al'amuran ilimi. Iya nan muka tsaya.
Yanzu za mu je ga Kwamar Jabir Ibrahim, zababben shugaban ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa yankin ƙaramar hukumar Tudun Wada, don jin abin da ke tafe da su zuwa ga Right Honorable ɗin a wannan lokaci.
Sunana Comrade Jabir Ibrahim Marmara, a ɗalibin shekarar ƙarshe a Jami'ar Aliko Dangote University of Science and Technology Wudil, Department of Microbiology. Kuma ni ne zababben shugaban ɗalibai na ƙaramin hukumar Tudun Wada. Na ji daɗi da irin karɓar da aka yi mana, kuma alhamdulillahi mu ƙungiyar ɗalibai ce, kuma alhamdulillahi mun fito wannan takara ne domin mu samar da ci gaba ga ɗaliban ƙaramar hukumar Tudun Wada. Kuma alhamdulillahi mun yi iya bakin ƙoƙarinmu, mun nemi gudunmawa daga gurin mutane da dama, gudunmawa ta a zo a zaɓe mu. Kuma alhamdulillahi babban jin daɗin da na yi shine, mai girma yallaɓai, kai ne kusan silar kasancewar mu a wannan guri, domin ka kawo ɗan majalisa a Alhaji Sule Lawan Shuwaki, kuma kasancewa muna tare da shi, akwai ɗalibai da yake ɗiba yake musu scholarship a nan a makarantar CAS Tudun Wada. To alhamdulillahi wayannan ɗalibai suna ɗaya daga cikin wanda suka fito ka'in da na'in suka ba mu gudunmawa wajen ganin cewa mun kai ga wannan nasara. Alhamdulillahi, kamar yadda na faɗa, zaɓe an yi shi, kuma zaɓe ya zo mana da ƙalubale. Kamar yadda ka sani, a yankin Tudun Wada kai ne zaɓaɓɓen ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Tudun Wada da Doguwa a zauren majalisa ta ƙasa. Kuma cikin ikon Allah da jajircewarka, Allah ya baka iko ka kafa majalisar jiha gabaki ɗaya Tudun Wada da Doguwa, kuma a ƙarƙashin jagorancinka. To a wannan ƙwarai abu ne wanda sai cikakken ɗan gwagwarmaya ne zai iya wannan abun, wanda kuma al'umma sun gamsu cewa jagorancin da yake musu yana da impact, domin in abin da kake baya da impact ba za ka iya tsaye da ɗan takara ka ce bayan taka, duk da cewa ana fuskantar zazzafa adawa a yankin. Zaɓe ya zo mana da ƙalubale gaskiya, sakamakon 'yan takarkari mun kasance mu biyu ne a ƙaramar hukumar Tudun Wada. So ba a taɓa yunƙurin a sa siyasa ƙungiyar ɗalibai ba irin wannan karan gaskiya, saboda kai tsaye mun fito takara, aka nuna mana ba za mu yi takara ba, dalili kuma mu 'yan APC ne, saboda haka ba za mu yi takara ba. An yi duk abin da za a yi wajen ganin cewa ma dai ba a aiwatar da zaɓen ba, amma dai Allah Subhanahu Wata'ala ya sa zaɓen da sai an yi. Aka zo aka yi zaɓe, ana yi cikin zaɓe ma an turo, an zo an ce ana rigima, a kwashe akwati, an ga ba a rigima. An turo sojoji, an zo an ce a kwashe, kar a yi menene, duk dai abubuwan da za a nuna dai ba a san kaiwa ga nasarar mu an yi. Cikin ikon Allah aka turo sojoji su zo su kwashe akwatuna, an ce a kai sakatariya ta local government, saboda dai ba a ƙaunar mu, mu 'yan APC ne. Mu kuma muka ce APC muna nan, babu gudu ba ja da baya, ba ma mu fara ba, domin burin mu shine duk system ɗin da muka gamsu da shi, muka gamsu cewa domin al'umma ake yi, to za mu tsaya akan gaskiya ne. So yanzu ma sun kira mu a sakatariya, saboda mun je sun nuna mana cewa running mate ɗinmu sun nuna ba su gamsu da zaɓe ba. Saboda haka sun karanto mana appeal na cewa ga dalilansu da yasa ba su yarda da zaɓe ba. So mun ce musu dai mun ji. Saboda haka idan dai mun nuna musu ƙungiyar mu ba a ƙarƙashin local government take ba. To amma idan suna ganin cewa ba su yarda da haka ba, to su tura mu kotu, ba su da hurumin da za su soke mana zaɓen mu. So ba mu san ce to ita chairman ɗin ta tafi umara, amma in ta dawo za su neme mu. So wannan shine dai kaɗan daga cikin ƙalubale da muka samu da kuma irin gudunmawa da jam'iyyar APC ta ba mu. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Alhamdulillahi, ina farin ciki kuma ina alfahari saboda ina da experience na gudunmawa da kake bayarwa a harkar ilimi. Kaɗan daga ciki, ka ɗibi ɗaliban ABU Zaria ka ba su scholarship, kuma har yanzu suna mana godiya, kuma suna jin daɗi. Akwai ɗalibai 'yan Bayero University, dan ba na manta a wannan ratsin akwai ɗaya daga cikin abokaina mun yi chat da shi ma akan yana gaɓar da zai ajiye karatu ne saboda ba shi da hanyar da zai biya, kuma cikin ikon Allah a wannan ratsin ka zo ka biya wannan kuɗin. Akwai ɗalibai na FUD. To muna godiya akan wannan abun, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kuma ya ƙara nasarori a nan gaba. Akwai ɗalibai da ka ɗiba a Jikosat aka biya musu scholarship, suka zo suna karatu. Alhamdulillah, wannan tsari ne gaskiya mai kyau, kuma tsari ne wanda muke ganin cewa an ɗore da yin sa zai haifar da ɗa mai ido, domin duk wanda ka taimaka, shi ma da shi da ƴan uwansa da duka famulansa za su ji daɗin wannan abun, kuma za su ƙara gamsuwa cewa shugabancin da ake shugabanci ne wanda ake yi domin su dama. Kuma alhamdulillah kana kan wannan abu nan. Da wannan muke ƙara miƙo saƙon godiyarmu kuma da roƙon a taimaki ɗaliban ƙaramar hukumar Tudun Wada kamar inda aka saba, a ci gaba da wannan scholarship. Sai abu na biyu, duk wata harka ta ilimi, A kana tare da ita, kuma alhamdulillah mu mun san cewa ka damu da ita, domin kai ma ka yi kuma first class ne. Duk wanda aka ce yau first class material ne a harkar ilimi, ba sai ka gaya mai komai ba, yana da ƙwarewa akan wannan tsarin.
Created Bosa. Bosa. Another Bosa. Bosa. Bakatanasios Kaka. Kaka. Aluta.
Dama dai, comrade, duk wanda ya san darajar goro ai shi yake yi ya fa masa ruwa. Jawabin shugaban ƙungiyar ɗalibai kenan ta ƙasa reshen ƙaramar hukumar Tudun Wada, Tuwalsa, Comrade Jabir Ibrahim Marmara. Shi ma ɗaya daga cikin jigajigan wannan ƙungiya ta Tuwalsa ta ɗaliban yankin ƙaramar hukumar Tudun Wadan, Comrade Ibrahim Yusuf Sale, ya bayyana cewar a iya tsarin da suka keto tun a baya, tsari ne da babu wani waje da ake share musu hawayensu tamkar fadar Sardaunan na Rano, domin kuwa uba ne shi har kullum da ake girmama shi, ake karamta shi saboda ɗabi'unsa na ayyukan alkhairi da yake gudanarwa, domin kuwa tamkar ka ce daren Lailatul Qadar ne a tsarin siyasar wannan zamani.
Sunana Comrade Ibrahim Yusuf Sale. A wannan shekarun da na ɗauka wannan ƙungiya, ban ga inda ake zuwa a samu biyan buƙata ba in ba nan ba. Magana ta gaskiya, na yi zamani da Nura Babani, mun ga gudunmawar da aka bashi. Na yi zamani da Ismail Hashim, mun ga gudunmawar da aka basa. Na yi zamani da Sani Usman, mun ga gudunmawar da aka basa. Yanzu kuma gashi mun zo da Jabiru. Kuma magana ta gaskiya, lokacin da muka zo gidan nan na ƙarshe, ba mu appointment muka zo, amma leader da aka gaya masa cewa ɗalibai ne, ya ce to su yi haƙuri, duk da dai ba shi da haƙƙi a kanmu, ya sa time ya gan mu kuma ya ba mu haƙuri. Wannan ba ƙaramin a karramawa ba ce aka yi a gare mu. Kamar yadda president ya faɗa, mun fuskanci challenges da dama, don akwai ɗaya daga cikin wasu manya da suke ganin su ne local government a jiya da ya same mu, ya ce mun yi duk abin da muka yi na ganin cewar mun yaƙe su, mun kada su, amma cikin ikon Allah ya gaya mana cewa to mu je ga mu ga leader ɗin nan ya taimake mu. Su ba daga local government ba za su taimake mu ba. Akwai office da suka ce za su bayar, suka ce sun fasa, mu je duk wanda zai bamu ya bamu. To magana ta gaskiya, muna da yaƙinin cewa kai ne wanda zaka share mana hawaye, kuma kai ne wanda zaka taimake mu.
Comrade Ibrahim Yusuf Sale kenan.
Mai magana Na'ima Ɗanlami Yunus, Vice President 2 a Tuwalsa. Mai girma shugaba, speaker gobe insha Allah. Duk 'yan uwana sun gama faɗan duk abin da za a faɗa, sai dai ƙarin godiya ce za mu ga shugaba da Ubangiji Allah ya saka mishi da mafificin alkhairi, abubuwan alkhairin da yake yi da waɗanda ma muke gani da waɗanda idonmu bai kai ba. Ubangiji Allah ya cika mishi burikan shi na alkhairi duka baki ɗaya. Kuma Allah ya nuna mana ya kasance speaker gobe da izinin Allah. Musamman dai irin ɗaliban da ya ɗauka a makarantar mu ta Jikosat ta Alhaji Jamilu Ibrahim. Gaskiya mun yi farin ciki sosai da sosai, Allah ya ƙara girma.
Haka kuma za mu je ga mai gayya mai aiki, shugaban 'yan majalisar arewacin Najeriya, dattijan ƙasa, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa OON, Sardaunan Rano, Dallatin Kan Giwa, Yariman Daɗin Kowa, sarkin yaƙin birin, wanda ya bayyana cewar a tsari fa na tafiya na al'amuran siyasa, dole ne a daki juji a ji kukan gwazarma, domin kuwa harkar zaɓe ta wuce wasa. Ka zaɓa a zaɓe ka shine hukuncin da alƙalai na gaskiya, wato al'umma, kan yi da zarar lokacin zaɓe ya zo. Ƙungiyar ɗalibai tana da tsari da manufofi da kundin tsarin mulki wanda ya ba da damar a zaɓi shugabanni. Wannan kuma ba zai sa wani ya fito ya jan ido ba domin ya yi son rai a cikin al'amura irin wannan. Right Honorable Alhassan Ado Doguwa ya ce yana da masaniyar zare da abawa dangane da irin yadda aka so a yi saɓata juyata a tsarin wannan al'amari na zaɓen ƙungiyoyin ɗalibai da ke yankin ƙaramar hukumar ta Tudun Wada. Domin kuwa
Ko dimokuraɗiyya da ake cewa democracy, democracy ba wani abu ne democracy ba, is simply wani system ne of government that is by the people, of the people and for the people. So daga lokacin da wani tsari ya kauce wa'annan kalmomin guda uku, to ba dimokuraɗiyya sunansa ba. A matsayinku a yau wakilai ne na dukkanin ɗaliban da suke ƙaramar hukumar Tudun Wada a dukkan makarantu na tarayya da na jihohi, hatta ma makarantun da suke zaman kansu, private schools. Kuka yadda ƙarƙashin tsari mai kyau kuka gudanar da abin da kowa ya yarda cewar sahihin zaɓe ne don ku zaɓi shugabanninku. Kuma irin wannan zaɓen shi aka yi a baya sama da shekara 12 ko 16 da ni na sani a tarayya ta da mutanen ƙaramar hukumar Tudun Wada, musamman ɗalibai, irin wannan zaɓuɓɓukan akan yi su lokaci-lokaci, ko lokacin da muke da gwamnatin jiha da lokutan da bamu da gwamnatin jiha, don ba wannan ne karan muka rasa gwamnatin jiha ba. Tun lokacin mai girma tsohon sanata, Sanata Ibrahim Shekarau, mu a Tudun Wada waɗanda muke wannan tsarin namu a siyasance mun saba da Allah ya jarrabe mu da abin da ba shi muka zaɓa ba, kuma Allah cikin ikonsa ya ɗora wannan abun a kanmu, ya zama su ne shugabanni a jiha ko da sunan gwamnatin jiha. So babu wani lokaci da ba a yi zaɓe irin wannan ba, kuma an yi shi lafiya an gama lafiya. Kuma bisa al'ada dama duk da aka ce an sa taswira ta zaɓe, ko ka yarda ko ba ka yarda ba, ko kana so ko ba ka so, dole sai an samu mutum biyu, sai an samu winner, sai an samu loser. Kuma wannan shine abin da ya faru daga abin da na fahimta tun kafin ku zo, an mun dukkan bayanan da ya kamata a bani. Kuma unfortunately for us, the context of this election in Tudun Wada Local Government as a platform reflected nothing but exactly the true position of our political alienation in the environment.
No way! No way!
Is a clear-cut reflection of what leadership is in our own context. This very set of people that contested and emerged victorious, this component of the contest that emerged victorious are naturally within the class of the victorious people. By background, by your training, by your family affiliations, you belong to this group that always succeeds in politics. So wani mutum ya ce ko kun yi wani abu ne ba daidai ba ko kun karya doka, a'a, ku dama a haife ma da aka haife ku, a mu'amalar ku, a gidajen da kuka fito a siyasar Tudun Wada, gidaje ne da mu'amalar waɗanda suka saba cin zaɓe. Kuma zaɓen a cikin kwanciyar hankali da lumana, ba irin zaɓe da za a ce an kulle ɗaki an rubuta ba. So kaga idan akwai wani mutumin da zai ce zai jayayya da wannan abun, to zai jayayya ne da Allah Subhanahu Wata'ala da ya yarda ya danka shugabanci a hannunku a bisa kyakkyawan tsari na zaɓe. Kuma su ɗalibai da suka haɗu suka yi wannan zaɓen, shikenan, saura ya rage nasu ai na su tsaya su tabbatar da cewar abin da suka zaɓa shine ya shugabance su. God so kind, a cikin bayanan da shugaba ya yi, ya yi magana akan kuna da tsarin mulki. Bayan naku tsarin mulki, akwai tsarin mulkin na ƙasa ma, akwai tsarin mulki na yadda ake kafa ƙungiyoyi. Kuma dukkanin tsare-tsaren mulkin ku ba su hana, ba su ci karo da tsare-tsaren mulki, tsarin shari'o'i da dokoki na kotu ko dokoki na ƙasa ba. So babu wani abu sabo da zai bullo, za a bullo da shi yanzu, ko don son zuciya ko don dalilin siyasa, ya rusa abin da dokokin ƙungiyoyin ku suka gabatar, ko ya rusa dokoki na yau da kullun da muka sani na yadda ake kafa ƙungiya kuma ake kafa shugabanci.
A saboda haka ne jagoran 'yan majalisar arewacin Najeriya, shugaban kwamitin man fetur na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, Sardaunan Rano, dattijan ƙasa, OON, ya taya waɗannan sabbin shugabannin ƙungiyar matasa ɗalibai 'yan asalin yankin ƙaramar hukumar Tudun Wada murnar samun nasarar wannan zaɓe da suka yi. Kana kuma ya ɗora da cewar wannan tsari ya yi daidai, domin ko waɗannan matasa sun cancanci a yaba musu, musamman ma idan aka yi la'akari da irin rintsin da suka keto na gwagwarmayar samun wannan tikiti na zama shugabannin ƙungiyar ɗalibai 'yan asalin yankin ƙaramar hukumar Tudun Wada. Leader.
Saboda haka ina so ne amfani da wannan dama na yi muku murna. I would like to, on behalf of our people, our own people, at various level of leadership, use this opportunity to congratulate you for being victorious in a competitive election. I congratulate you for emerging victorious in a keenly contested election, in an election that was conducted freely and fairly.
No way!
Then, if there is anyone somewhere, somehow, that thinks he has a question mark or anything to raise about the veracity or the validity of this election, then tell him to go to hell. This is the Tuwalsa I know. This is the leadership I will recognize. This is the leadership I will support. And this is the leadership that I will stand by from head to toe. So for us, it's not even about politics.
It's about the reflection of the opinion and the desire of the people. The students of Tudun Wada Local Government under this platform, as far as I'm concerned,
Shugaban 'yan majalisun arewacin Najeriya, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, ya bayyana cewar wannan ita ce ƙungiyar Tuwalsa da na sani, kuma ita na karɓa na aminta da ita, ita ce wacce na yadda da ita saboda kasancewarsu zaɓaɓɓu kuma wanda ɗalibai suka zaɓa 'yan asalin yankin ƙaramar hukumar Tudun Wada. Da haka babu wani mutum da zai zo ya mana soki burutsu dangane da wannan sabon shugabanci na ƙungiyar Tuwalsa da ɗalibai suka tabbatar da ita, kamar yadda kundin tsarin mulki ya nuna.
So I would like to use this opportunity to only charge you. I would like to charge you that you hold on to the principles of equity and justice amongst your people. I appreciate this very example that you have cited here, that amongst us here, we have others of different political alienation. There is no problem about that. Any one of you is free to align or affiliate with any political group. Nobody stops you. But our mother political party in Tudun Wada and Doguwa is Tudun Wada Doguwa Federal Constituency, our people's community. We are one as members of the community. We are one in terms of tradition. We are mostly also one, even in terms of our religion, our social affinities. And we must not allow politics or anything in the name of partisanship to shatter or to disrupt this kind of natural affinity that is supposed to keep us consolidated and one. One major problem we'll continue to face between now and the next 2 years is that unfortunately you now have a set of people who are illiterate, illiterate in terms of letter and number. They are also illiterate in terms of the context and content of what we call democratic leadership. They are also illiterate in terms of what is election and transparency in election. They are also not the right people to lead our people today. But Allah in His mercy, for what He knows that I don't know, in His own infinite mercy, has granted them an opportunity to be called leaders, unfortunately. We will continue to tolerate this because we are Muslims. We will continue to accept this because we have the training and the morality of Islam in us. We must believe that whatever comes to us by way of blessing or otherwise is from whom? Is from Allah subhanahu wa ta'ala. And Allah has 101 other ways to test our faith, to test our iman, to test our ability to withstand challenges and some of these kind of things that we are facing in today's politics in Kano State. It is unfortunate, it is unfortunate that we have lost the government in Kano State for the APC. But I want to tell you that it is all out of what Allah wants to test us. We will only continue to pray amongst ourselves and to continue to be what? To be exuberant, to be persevering, to ensure that we succeed in this test that Allah has subjected us to.
Leader ya ƙara da cewar duk da kasancewar wannan jawabi fa da yake yi, yana yi ne da harshen Turanci, domin ko kun san Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya hore masa wannan Turancin, kuma Turancin nan ba irin na yaro ba, domin kuwa gasasshen Turanci yake yi irin na ƙasar Ingila, wato na ƙasar Birtaniya, wanda ko da a fadar sarauniyar Ingila sai an jinjina masa. Ya ƙara da cewa a cikin jawabin nasa akwai buƙatar sabon shugaban ƙungiyar ɗalibai, wato shi Kwamar Jabiru, da sauran 'yan uwansa, ya haɗa kan dukkanin sauran ɗalibai domin ganin cewar an cimma nasarar da aka sanya. Kuma wannan wani abu ne daga Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya ba shi dama kuma ya jarabce shi da damar, ma'ana dai ya daure ya ga cewar ya yi daidai iya ƙoƙarinsa na ganin cewar ya tafiyar da wannan mulki na shugabancin ɗalibai ba tare da nuna tsangwama ko bambanci a tsakanin ɗaliban ba. Kana kuma shugaban 'yan majalisun arewacin Najeriya, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, ya ja hankalin ɗaliban da cewar su tabbatar sun tafiyar da ɗaliban nan kamar yadda yake a tsarin kundin mulkin ƙungiyar ɗalibai na ƙasa, kamar yadda aka tsara, domin cimma nasarar da aka sa a gaba.
Go ahead and keep our students as one. Go ahead and unite our students. Go ahead and work for Tudun Wada. Go ahead and sacrifice yourself. Don't discriminate.
I want to assure you that the body you are holding as a union is not a partisan body. But I'm glad that one way or the other, you have some partisan sympathy to what we are standing for. And I charge you also, and I charge and I challenge any one of you here, that wherever you find us, you find us wanting as your representatives, or wherever you find us doing not the right thing in the anticipation of the people, or wherever you think you have one or two things to put to us on the table to change, because we are working for you, you guys are pretty welcome. Come and tell us, full stop. Come and tell us, stop and tell us, this is where we want you to change. This is where we want you to adjust. This is where we want you to amend. We will continue to have our ears for you. We will have our eyes for you, and we will have our natural understanding and attention for you guys, because we are working for the people. I am one different leader that so many people misconceive, unfortunately. If you look at me from away, or you think, oh, you are dealing with Haile Selassie or Hitler. Yes. I am not Haile Selassie in my approach. I am not Hitler in my approach. I am a popular leader who has the feelings and the concern of my people at heart. It is unfortunate. It is unfortunate that we have run through a treacherous election process in the last election.
Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, OON, dattijan ƙasa, ya bayyana cewar kamar yadda kowa ya sani, zaɓen da ya gabata zaɓe ne da wasu mutane suka ƙulla makirce-makirce da sharrance-sharrance domin ganin cewar ba a kai ga nasarar da ake da buƙata ba, musamman ma idan aka yi la'akari da yadda suka yi kwanto domin ganin cewar sun rusa wannan al'amari da Allah ya kafa. Kasancewar baƙin cikin da hassada da ƙeta a daidai wannan yanayi da aka gudanar da zaɓe ya yi nuni da cewar babu ko shakka al'ummar jihar Kano da arewacin Najeriya da kuma ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa an jawo asarar da mawuyacin abu ne a mayar da ita a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, domin ko ci gaban ba za ka kwatanta shi ba, musamman idan aka ce an samu waccan dama da Allah Maɗaukakin Sarki bai tabbatar da ita ba, domin kuwa ba dai mutum ba sai dai Allah. Sharrin ɗan adam, in ji wani mawaƙi, yana bayyana cewar sharri ne da ba wai kai kaɗai zai bi ba, har ma jika za ya bi. To amma da yake Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai ne, ya bayyana lidan ba shi da laifi, ba shi da aibu. Domin kuwa maƙetata da mahassadan da suka yi ƙulumboto a daidai lokacin da aka gudanar da zaɓe a baya, Allah ya kunyata su dangane da sharrinsu da suka zo da shi. Haka zalika, shugaban 'yan majalisun arewacin Najeriya ya bayyana cewar yanzu haka dai an samu koma baya ga al'ummar jihar Kano da arewacin Najeriya, musamman yankin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, na rashin kaiwa ga gacin da aka sa a gaba, da ganin cewar hassada da ƙeta ta shigo cikin wannan lamari. Kasancewar zaɓensa da ake yi a kowane lokaci, wannan na nuni da cewar al'umma sun aminta da yadda yake ba da kyakkyawan wakilci a majalisar ƙasa, kuma ya cancanta ya kasance ya zamanto jagora a wannan majalisa ɗungurungum, domin kuwa mutum ne da yake da kima da daraja da ya kamata a ce ya zama shugaba a cikin wannan majalisa, idan aka yi la'akari da ƙwarewarsa da kuma yadda al'umma suke zaɓarsa a kowane lokaci.
And when you have in a person the potentialities, you have the qualities and the competence in a person to lead you, every other good person should have considered and allowed the right man to lead. But when you are now involved in the search or struggle for leadership simply because you simply want to aspire to vendetta or to aspire to personal interest, selfishness, or you just want to be because you simply want to be, even after you were given your due opportunity in some other spheres of life. Because I want to believe anybody at the age of 50, 56 must have had his own chosen career with which he wanted to serve the people. If you started as a teacher, maybe you wanted to be a teacher and serve your people as a teacher. If you started in footballing or soccer, it is my belief that you wanted to be a soccer man to contribute your own quota in that sector. If you are a farmer, it's because you chose to be a farmer.
If you are a trader, you are in trading because you chose to be a trader and through which you want to contribute your own quota. It is also my candid opinion and my candid belief that if any one of us decided to be a soldier,
Sakamakon son zuciyar wasu mutane da suka daɗe ba a yankinmu ba, kana kuma sun kammala aikin soja ba tare da wani ƙwaƙƙwaran al'amari da suke gudanarwa ba. Yau za su zunguro jaka su to wannan yanki namu. Bayan sun zo yankin namu, su fito su ce ai yanzu ne lokacin da suka zo da kuɗi za su ba wa mutane a zaɓe su. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, musamman ma idan aka yi waiwaye adon tafiya dangane da yadda ka gudanar da aikin soja. Aikin sojan nan kuma aƙalla ka shafe sama da shekaru 35 kana gudanar da shi, babu wani abu ƙwaya ɗaya na alfahari da za ka nuna ka kawo na ci gaban yankinka. Bayan kuma tuni suka yi watsi da damar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su na su taimaki al'ummar wannan yanki. Leader.
In government and in the military, they think they can come and join this business of ours, this politics, and mess us up. These people will not never have their way. These people will not succeed. These people will remain a failure from now to eternity. They will be a failure because the simple opportunity given to them, already they have now shown what their true color. True color for someone to have a simple opportunity, an opportunity of less than 30 minutes.
Daga samun dama ya habzi da mukaman siyasa, miƙa wa danginsa da 'yan uwa kujeru masu gwaɓi. Haka zalika kuma ma bai tsaya a nan ba, sai da ya kai matarsa ta yi habzi ga kujerar shugabancin ƙaramar hukuma. Kai ba wai a ce wannan demokuraɗiyya ce kuma ita ce ke tafiya a daidai wannan lokaci? Leader ya ƙara da cewa
Tudun Wada is not for sale. Tudun Wada is not an individual. Tudun Wada cannot be mortgaged politically. As long as we live on earth, Tudun Wada will continue to be an epitome of political advancement as long as we live. Tudun Wada and Doguwa will also continue to give this exemplary model of what politics is all about. If they like, let them keep the state government for donkey years. I don't matter. It doesn't matter for me. It doesn't matter. It's not my problem. But I tell them, for as long as they keep anything their own in other places, Tudun Wada will be kept in our favor. Tudun Wada and Doguwa will always be within the realm of our political interest. It's unfortunate that these are not the talks for you. But I have to digress and make these statements because it's a message to those who think they have an opportunity to come and probably overrun our political system. Our own system in Tudun Wada and Doguwa is not a system that anyone else can come and just overrun over a period of time or within a blink of an eye. That is not possible. My advice to you still remains. Run this body of association as a non-partisan body.
Alasan Ado, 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 Alasan Ado.
Dan Ado, Dan Ado, Dan Ado, mai haƙuri, mai nazari, Sardauna, Dallato, Yarimanmu, mai jama'a, mai ɗa'a, kama su, danne su, ture su, cinye su, sun yi kaɗan, sun makaro, sun gajiya, sun faɗi, sun ci da ka, kai ne dai, ba kowa ko ba sa so, Allah na so, ƙara hawa, je ka gaba, ƙyale su, Dan Ado, Dodo, Dodo, Ga dodo.
Yanzu kuma kai tsaye za mu je ga 'yan takara da suka nemi tsayawa neman kujerar shugabancin kansuloli a yankin ƙananan hukumomin jihar Kano a shekarar da ta gabata. Waɗannan 'yan takara sun kawo ziyara ga shugaban 'yan majalisun arewacin Najeriya, inda muka jiyo shugaban ƙungiyar Ali Muktar Adamu daga yankin ƙaramar hukumar Tarauni yana bayyana cewar ya zama wajibi su kawo wannan ziyara ne domin ita ce hanya ƙwaya ɗaya tilo da za ta kai su ga mafita. Shugaban ƙungiyar Waɗanda suka nemi tsayawa takarar kansiloli kenan na jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Ali Muktar Adamu na yankin ƙaramar hukumar Tarauni.
Sunana Adamu Muktar Adamu daga ƙaramar hukumar Tarauni. A makasudin zuwan mu wannan ziyara ta muƙaddama mu gabatar da kanmu a gare ka, kuma mu faɗi manufofi na wannan forum ɗin. Wannan forum mai albarka, muna so mu amfani da shi mu ƙara mu tallata mu haɗin kan jam'iyya, da kuma muna so mu zama idanuwa da kunnen jagorori da suke sama, ya zamanto wakilai da ƙaramar daga mazaɓunmu, da ya zamanto dukkan wani abu da ya taso daga ƙananan hukumominmu da mazaɓunmu, za mu samu damar da za mu zo sama mu gabatar da ƙudure-ƙuduren da jama'a suke buƙata.
Shi ma Comrade Nasiru Lawan Fage ya bayyana cewar sun zo wajen Right Honorable Alhassan Ado Doguwan ne OON, dattijan ƙasa, su yi wa wannan ƙungiya uba da domin kuwa sun yaba da irin jagoranci irin na Right Honorable ɗin, musamman ma idan aka yi la'akari da cewar ɗaya ne tankar da goma.
Ranka daɗe, abin da yake tafa da mu, wannan ƙungiya ce aka yi ta wanda jam'iyyar APC ta baiwa takarkaru domin a motsa jam'iyya, kada a ce jihar shugaban jam'iyya na ƙasa ba a yi motsi ba, APC ba ta shiga takara ba, ko wannan aka fidda mu a matsayin mu ne 'yan takarkarinta. Ranka ya daɗe, muna da audiyon ka da kake bayani wanda kake cewa ko ba a wannan ba, kai a Doguwa da Tudun Wada za ka tsaye da 'yan takarkarinka kuma za ka ci zaɓe. Ranka ya daɗe, wannan abin ya ƙara mana karsasi, muka motsa, muka yi fastoci, muka yi banoni domin mu motsa APC a jihar Kano. Wannan ɗaya daga cikin dama mun san kai kullum hankalinka yana ƙasa, kai grassroots politician ne, mun sani ranka ya daɗe, tunda dai daga sama ka fara kuma dai hankalinka yana kan ƙasa. To wannan ƙungiya da muka kafa ta domin a ci gaba da motsawa zuwa lokaci, muka ga ya kamata a kafa ta, mu zo mu yi uba da kai, bara mu zo mu yi tozali da uba jagora na ƙasa.
Tsohon shugaban masu rinjaye kenan na majalisar ƙaramar hukumar Fagge, Honorable Nasiru Lawan Fage. Yanzu kuma za mu je ga makogwaron jam'iyyar APC na jihar Kano, Honorable Ahmad Aruwa, wanda shi ma yana wannan waje a daidai lokacin da aka ziyarci Right Honorable ɗin. Har ma muka jiyo shi yana cewa.
Ko a kwanan nan na ji wasu forum da aka ce sun je gidan gwamna, gwamna ya karɓe su, wai 'yan jam'iyyar APC. Don dole mu ce wai dama dukkaninsu sun sa jar hula tun duniya tana kwance, amma aka yi amfani da dabarun yaƙi aka ce ai 'yan jam'iyyar APC ne, amma gwamna ya karɓe su. To ina son tabbatar muku da wannan ƙarya ne. Dama 'yan Kwankwasiya ne, mutanensu ne suka yi amfani da wannan dama. Wannan gida da kuka zo gida ne na aminci. Alhassan Ado Doguwa abin alfaharin al'ummar Kano ne da arewacin Najeriya da kuma ma Najeriya kanta. Ba za ka gane matsayin Alasan ba sai ka je majalisa, kuma sai kana tarayyar Najeriya Abuja. Za ka gane wane ne Alasan Ado, za kuma ka gane wane ne ko menene Alasan. Siyasar arewa kaf yanzu ba za ta cika ba wallahi. Wallahi sai Alasan yana ciki. Wallahi tallahi sai yana ciki. Za ku yi mamaki na yi furici. Na yi furici ne saboda na san irin ƙoƙari da gudunmawa da Alasan Ado ya ba wa gwamnatin jam'iyyar APC, ya ba wa mai girma President Tinubu. Na san irin ƙoƙari da Alasan Ado Doguwa ya yi single handedly tsakanin Tudun Wada da Doguwa da jihar Kano. Cin zaɓen da muka yi na gwamna bai cika, cikamakinsa bai cika ba wallahi, sai da Alasan ya zo da Doguwa da Tudun Wada. Duk alfaharin da ake da shi a APC yau kaf, wallahi da babu Alasan sunansa zero.
Ko bakin ciki fitina ce mai tashin ta an tsine mai.
Ɗan Ado ba za su iya ba.
Na zaɓi waina in ƙyale 'yar tsala ko da ba mai.
Ɗan Ado ba za su iya.
Yaro haye dirmi, ƙyale kuka, akwai kwankwamai.
Jara gama Alasan Ado.
Girman kuciya in ba gashi ya ce ku dai shaida mai ba za ta yi tashi ba.
Ɗan Ado ba za su iya ba, sai mun gano su a kwance.
Yanzu kuma za mu je ga mai gayya mai aiki, shugaban 'yan majalisun arewacin Najeriya, wakilin ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada, Sardaunan Rano, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa OON, dattijan ƙasa, inda ya mai da jawabi cewar abin takaici ne idan aka yi la'akari da yadda gwamnati ba ta girmama tsari na doka da ƙa'ida, wato na abin da alƙalai suka yanke. Hasali ma dai
Rawar da kuka taka a lokacin zaɓuɓɓukan da suka gabata da gudunmawa da al'ummar jihar Kano suka ba wa jam'iyyar APC abu ne wanda yana nan, ko da kunnuwa da zukata sun manta, to tarihi ba zai manta da irin wannan rawar da gudunmawar da mutanen jihar Kano suka ba wa jam'iyyar APC ba. Na farko dai an yi zaɓe tun daga matakin 'yan majalisu na jiha da na tarayya da zaɓen sanatoci da kuma zaɓen mai girma shugaban ƙasa da zaɓen mai girma gwamna a jihar Kano. Alƙalman zaɓe na gaskiya na zahiri, kowa ya san wacce jam'iyya ce ta ci wannan zaɓen. Idan watakila da farko da muka ce ba mu yadda ba, an yi ba daidai ba, ana ganin kamar ra'ayinmu ne mu 'yan jam'iyyar APC. To tarihi ba zai kankare hukunce-hukuncen da kotuna sahihai na ƙasar nan suka yanke hukunci akan cewar wannan zaɓen yana tattare da abin da yake ba daidai ba, an yi magudi a cikinsa, akwai gun da aka yi arin gizo, akwai gun da aka yi da amfani da ƙuri'un ƙarya, ƙuri'un da tsarin gudanar da zaɓe na dokokin zaɓe na ƙasa bai halatta su ba. Kuma kotu ta tabbatar a matakin farko a tribunal, ta ƙara tabbatarwa a matakin farko a appeal court cewar jam'iyyar mu nan dai ta APC, sakamakon gudunmuwar da kowa ya ba da a cikin ku da mu kanmu, ita ce ta yi nasara wajen cin mafiya rinjayen kujerun da aka yi zaɓen su a jihar Kano, kuma ita ce ta yi nasara a matakin zaɓen mai girma shugaban ƙasa. To abin da ya faru bayan matakin farko na shari'a da mataki na biyu, wannan abu ne shi ma za mu bar wa tarihi. Wadda duk ya taka rawa irin wadda ya taka, wadda duk ya ba da gudunmawa irin wadda ya ba da, da ta yi saɓani da alƙalancin da jama'a suka yi da kuma alƙalancin da sahihan kotuna suka bayar a matakai biyu da suka gabata, dukkaninsu in mun bar wa tarihi kuma muka bar wa Allah, to da ikon Allah subhanahu wata'ala akwai ranar da Bahaushe yake cewa ta ƙin dillanci. Akwai ranar ƙin dillanci, kuma Allah da yake baya bacci, shi kuma ba a zalimin sarki ba ne. Allah adalin sarki ne kuma baya bacci, yana kallon dukkan abin da yake tafe. Kuma dukkan al'amarin da kaga ya shigo a rayuwa wa ɗan adam wanda ya imani da Allah da ranar tashin alkiyama, to yana so in tabbatar maka zaka kana zaune zaka ga Allah ya zo maka, kana zaune sakayya za ta biyo baya. Abubuwan da suka dinga faruwa daga lokacin da aka rantsar da wannan gwamnati, wannan gwamnati ta tsautsayi, wannan gwamnati ta kaddara, wannan gwamnati da aka rantsar da ita sakamakon son zuciya, kuma duk wanda suka yi taka rawa irin ta son zuciyar mun san ko suwaye ciki da waje. Kowa dai ya sani a yau dai a Kano yanzu, ba ma mu da ba mu zaɓe su ba, waɗanda suka zaɓe su ma yanzu Allah wadai suke yi kuma suna da na sanin abin da ya faru. Wataƙila idan da zan ƙara ma zan iya cewa wadda aka zaɓen ma yanzu a matsayin da yake ganin matsayi ne na mai daraja, shi kansa in ya rufe ƙofa yana da na sanin halin da ya samu kansa. To duk waɗannan sun biyo baya ne sakamakon waccan kalmar da Bahaushe yake faɗa ko kuma shari'a take faɗa cewa Allah baya zalunci. Kuma bi iznillahi muna nan imanin mu gare shi, mun yadda shi ke yi, shi ke badawa kuma shi ke hanawa. Kuma mun karɓi wannan dukkan abin da ya faru a matsayin ƙaddara a gare mu. Ina roƙonku ku je ku ci gaba da riƙe mazaɓanku a matsayin sahihai kuma wakilan jam'iyyar APC da riguna irin na kansiloli, domin da hulunanku irin na kansiloli, da mu'amalarku da jama'a irin ta kansiloli, ku saurari jama'a su saurare ku. Inda akwai abin da ya kamata ku gabatar wa masu iko a jam'iyyance, ku gabatar mana da bukatun mutanenmu. Domin ai ba wani abu ne shugabanci ba, shugabanci shine ya zama na shugaba yana da mabiya, kuma mabiya sun yi imani da jagorancinsa, wadda a turanci in akwai wadda ya karanta political science ake magana ake kira authority. Mu ba shugabanni ne da muke da iko na ƙarfi ba, a'a,
Amma mu shugabanni ne da muke enjoying authority da respect na jama'a, al'ummar da muke shugabanci, muke jagoranci. Kuma kamar yadda na faɗa a cikin ku, in akwai wanda ya karanta political science, in kuma babu wanda ya karanta, ku tambayi masana ilimin siyasa, za su fassara muku menene bambancin shugaba wanda yake da authority da kuma shugaba wanda yake da power. Mu shugabanci muke in the authority and based on the authority of the people given to us as a mandate. Su kuma mutanen da watakila kaddara ɗin ta ba su iko ne yau ake ce musu gwamnati, amma gwamnati ce kawai mai iko, mai power. Saboda haka mu fatanmu, ko da Allah ya ba mu gwamnati, ya zama na gwamnati ce wadda za ta samu tarayya ta authority, confidence na mutane da kuma power ɗin na ikon da tsarin mulki ya bawa wadda yake cikin gwamnati.
Mai sauraro, iya abin da ya sauka kenan a cikin wannan shiri a daidai wannan lokaci. Za kuma a iya laliban wannan shiri a AA Sufi YouTube da ke kan YouTube, wato a yanar gizo. A madadin matasan yankin ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada masu goyon bayan shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayyar ƙasa. Kuma ni Muhammad Awal Ali Sufi Utai nake cewar sai wani jikon idan Allah ya kai.
Ɗan zaki burin burin na a'a ji rashin nan babban garkuwan uba na a'a baya nan.
Dallacin Arewa dodar ɗan Ado.
To ana sanya kwanciyar ka a'a hutu ce ya zubawa uba a daɗin kowa kenan. Kai ƙarshen ka yayi kyau mun gaba wannan ka kuma baya ka bari dar shi kenan.
Dallacin Arewa dodar ɗan Ado.
Domin haihuwa a yau ta yi mana rana a faɗar al'umma na daɗin kowa kenan. A ‘ya'yanka Alhassan ya a'a fita zaka misali nake buga.